Bismillahirrahmanirrahim. Uwar gafalallu, babi na 26. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Allah zai kawo mana mafita. Ni wallahi daɗin ki nake tsoro, yau na san me raba ni da shi sai Allah." To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Momi, wallahi abin da yake zuciyata kenan. Allah dai ya rangwanta mana wahala. Amin ya Allah. Kin ga mu dinga tafiya kar mu tsaya ruwa kuma ya zo. Momi ta fada tana yin gaba. Binta Ni'ima ta yi ta ce, "Shegu munafukai. Yanzu haka suna nan sun kasa kunne suna jiran dawowar mu. Ni fa na lura tunda aka kawo kayan aure na wallahi suke cika suna batsewa." Kyale tsinannu, aure ne kamar an yi shi an gama wallahi. Ko zan yi yawo tsirara sai kin mallaki zuciyar Ash. Da haka komai zan batar idan har zaki mallake shi. Dole waccan shegiyar ta fita kamar yadda na zauna da kishiyoyi ban ji daɗin zaman ba. Da haka ke ba zan so ki ji dacin zama da kishiya ba. Ba dai sauran kwana 3 bikin ba. Duk da ya ce ba wani abu da za a yi. Ai ni zan yi bikina a gida, ya je can ya ji da baƙin halinsa. Ita kuma kina shiga komai zai canja. Ta ɗauka ma tamkar ya sake ta ne. Ki ɗauka ma tamkar ya sake ta ne. Idan ma bai sake ta ba wallahi za ta wulaƙanta ne. Ai ni na yadda da aikin malam. Shi fa ya jawo mana kansa a kwanaki. Shi fa ya jawo kansa a kwanaki, don haka tunda shi fa ya jawo mana da kansa a kwanaki. Da haka tunda aya ce za a yi ta, to wallahi an yi an gama. Kallonta Nima ta yi ta ci cikin jin daɗi. Shi yasa nake ƙara son ki momi. Ai mu za mu faɗi kyan aikin malam. Daga murya momi ta yi, wata mota ta tsaya, leƙa ta yi ta ce, "Dan Allah taimako za ka yi mana ga kai mu sharaɗa, ko nawa ne za mu baka?" Gyara pickup ɗinsa ya ce, "Okay, ba damuwa. Ko nawa na yanke muku za ku iya biya?" Momi ce ta ce, "Baka da damuwa, kai dai ka kai mu." "Okay, ku shigo." Shiga cikin adaidaita nasa suka yi. Nima ta rungume jakarta domin kamar jira ake su shiga aka tsuge da ruwa tamkar da bakin ƙwarya. Abinka da lokacin damina. Sai da suka yi sharkaf da yake ruwan ba ƙarami ba ne. A ƙofar gidansu ya tsara. Ciro 4,000 ta yi ta bashi, sakawa ya aljihu ya yi gaba. Buga gidan momi ta fara yi. Nima kuwa ɗaukan wayarta ta yi ta soma kiran layin daɗi. Sai dai har ta gama ringing ba ya ɗauka ba. Kallon momi ta yi ta ce, "Momi, mun shiga uku, kin ga daɗi bai ɗauka ba. Yanzu ina muka kama, gashi bana son kiran wayan can marasa mutunci." Zuge jakarta ta yi ta ɗauko wayarta ta ce, "Kar wanda kika kira mana, shi dai dole ya zo ya buɗe mana ƙofa. Allah dai ya saka a buɗe mana kar mu cika baki." Uwarki ke da cika baki. Momi ta fara tana kara wayar a kunnenta har ta gama ringing ɗin bai ɗauka ba. Gashi dare yana yi ƙarfe 11:30. Ku 'yan sa ido ana ruwa kuna irgawa. Tun ɗazu nake jurewa sai hasko ni kuke da fitila. To wallahi yanzu za ku ci ƙwal ubanku. Da sauri Nima ta juyo ta ce, "Kai kuma lafiya? Malam, mu da ƙofar gidanmu uban waye ce ka zauna?" Wata lafceciyar wuƙa ya zaro ya ce, "Billahi lazi yau zan koya miki tarbiyya." Da sauri momi ta ja da baya tana zare ido. Daga ganinsa ka ga mahaukaci. To in ba mahaukaci ba, wa zai tsaya ruwa ya naɗa masa duka da hankalinsa da komai? Ihu Ni'ima ta sa ta ce, "Ku taimaka mana." Zari idanuwa ya ce, "Ke da taimakon za ku ci abin ubanku, shegiya da kafafuwa ya walauje." A daidai lokacin Dadi ya fito, buɗe ƙofa ya wuf suka yi suka shiga, numfashi Ni'ima ta shiga saukewa ta ce, "Wai Allah ya taimake mu bamu da rabon wuya. Daga ina kuke?" Dadi ya faɗa ransa ɓaci, saboda ba tun yau ya sha faɗa musu ba baya son kaiwa dare a waje. Ai gashi nan sun kusan gamuwa da tashin hankali. Da a ce bai fito ba da yanzu wani zancen ake ba wannan ba. Dagowa Ni'ima ta yi, momi kuwa kwantar da murya ta yi ta ce, "Haba daɗin yara. Kamar ban faɗa maka inda na je ba. Ai wani ma sai ya zargin ban faɗa maka ba na fita." Bai ce komai bai wuce, ta san zancen bai wuce na sai da safe zai yi shi ne.
Shiga part ɗinsu suka yi, ta ɗauka ta buɗe ƙofa. Shiga suka yi, Ni'ima ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Wallahi Allah ban yi zaton cewa Daddy zai yi sauka ba. Na zata zai fara kwashe mu da mari wallahi." Wata waharara Momi ta yi mata ta ce, "Da yake shi ya haife ni, aikin ga dole ya kwashe ni da mari. Ke dai da yake ubanki sai ya dake ki, amma ni uban kuturu ya yi kaɗan." Tab, lallai ma Momi. Yanzu sai Daddy ya ce zai dake ni kuma ki bar shi. Buɗe baki Momi ta yi ta ce, "To ba ubanki ba ne? Zan hana shi ne? Ke ni na gaji, sai da safe zan je na yi wanka na kwanta." Shiru wayar ta yi ta ce, "To sai da safe. Ni ma wallahi jikina ciwo yake yadda kika san an sassara min gaɓoɓina." Shiga bedroom Momi ta yi tana cewa, "Tab, aiki naki wasa, ni yanzu sai na sha magani. Allah dai ya sa mun je a sa'a." Amin amin ya Allah, da na fi kowa farin ciki. Kin san ban tashi ankarewa ba sai da na ga kwana 2 baya kira na. Idan na kira shi baya ɗauka, shine fa hankali na yayo gidan nan. Yar jakar uba, wato da a ce haka bata faru ba, da sai dai mu dinga gaisawa ta waya. Allah ya shirye ki. Ni wallahi ina jin tsoron kar ki zama matar gwamna. Ganin ki ya dinga yi min wahala. Na tura ki ƙarshe ki min halin ɗanyo. Ajiye waya ta ce, "Haba Momi na. Na rasa wanda zan yi wa butulci sai ke. A gaskiya da duniya ta zage ni." Murmushi ta yi ta shiga ɗaki ranta fari ƙwal. Yawa an wanke shi da ruwan sanyi. Tashi Nima ta yi ta ɗora ruwan zafi, wannan kenan. Bacci ne ya kwashe Mumsi akan katifar Hamziya. Daga zama idan lokacin bacci ya da tashi, sai ga uban hadari, ga wata irin ni'ima da ta sauka. Da haka bata san lokacin da bacci ya kwashe ta ba. Haka Jalila ita ma. Da yake tun da rana Hamziya da ta fita bata dawo ba. Tamkar daga sama ta ji saukar duka a gadon bayanta. Da sauri ta tashi ta ce, "Kut, wani ɗan abu ta kazar uban ne ya duke ni. Ba damar mutum ya kwanta sai an ƙirƙiri wata hanyar da za a baƙanta mai rai." Dallare idanuwanta ta yi da fitilar wayarta. Da sauri Mamsi ta rufe fuskarta. Duk da haka ba ta daina bala'i ba. Iya ɓacin rai Hamziya yau ta yi shi. Ƙafa ta kai wa Jalila, wani uban ihu ta saka ta da tashi ta kama cikinta. Tana maƙurƙusu. Tsayawa kallon ikon Allah Hamziya ta yi tana hura hanci. Tashi Mamsi ta yi ta ce, "Billahi lazi ‘yata ta samu wata matsala, sai kin gwammace kina da karatu. Yanzu dai na ƙyale ki saboda na san ni na kwanta miki a katifa. Amma wallahi yarinya da abin da ke cikinta ya samu wata matsala, direct gurin 'yan sanda zani. Su karɓan min haƙƙina. Zan nuna miki jiya ba yau bace kafin ki yi mu. Mu muka yi, kuma alhamdulillah rayuwa ta yi mana da kyau. Ba mu ƙare a yawon ta zubar ba. Ba mu yi tallan goro da sigari ba a gidan magajiyar karuwai. Akwai magajiyar karuwai sama da ke? Ni wallahi idan kina wani abin har mamaki nake. Da har kika samu ƙwarin gwiwar faɗa wani magana." Hamziya ta faɗa tana kama ƙugunta. Dariya Mamsi ta yi ta ce, "Ba na fatan ta samu matsala, amma idan ta samu zan nuna miki har yanzu da sauran amfani na wallahi." Tafi Hamziya ta yi ta ce, "Wani amfani? ‘Ya'ya nawa kika haifa? Kai uwar karuwai, don Allah a dinga rage dogon buri. A dinga yin ƙasa da tunani. Jiya fa ba yau bace, komai ya riga ya saki. Wallahi ki iya bakinki. Idan na kifa me kika isa ki min? Na ce me kika isa ki min? Ƙaryan banza. Ba abin da kika iya sai cin foda da jan baki. Ki hau mota kina kafafa. Ke har yau karuwancin naki bai siya miki mota ba." Tashi Inna ta yi sakamakon jin an buga mata faranti a ka. Jalila ce ta tashi za ta buga mata. Sai farantin silba ya sauka akan Inna. Cikin ɗaga murya ta ce, "Shikenan, tunda kika zo na daina kwanciyar hankali a gidana. Wallahi Asabe gobe tana yi ki tattara komatsinki ki koma gida." "Ba zan iya ba. Allah ne ya rufe asiri, da tuni yau kun fasa min kaina. Wannan jarabar har ina, wallahi dole Habu ya koro ki. Yanzu in na komai a kai a gidan nan ki ce mu, alhalin ba kya ganin irin abin da Sam Ziya da Anini suke yi." Mamsi ta faɗa ran ta ɓaci. Malam ne ya shigo ya ce, "Ku lafiya kuke ɗaga murya ba kwa gudun ɗaukan alhakin maƙota? Duk sun kwanta shine ku ɗaga murya sai kun tada su, me ya faru?" "Malam, abin da ake min a gidan nan wallahi yayi yawa. Hamziya ta yi min haka, Anini ya yi min. Amma duk Inna ta goyi bayan su. Ba wai daɗi ne ya zaunar da ni ba malam. Mutumin nan cewa yana je gida, alhamdulillah.
Ina da gidan mahaifi. To shine duk kashin da suka ɗebo sai su zuba min a kaina. Mamsi ta faɗa tana fashewa da kuka. Tabɗijan, inna kin ga kwalba uwar sharri. Ni yaushe ma nake zama a gidan da za ta faɗa haka? Dan Allah ina cikakken awa 2 a cikin gidan nan? Na ji da harkokina ma, sanin kowa ne bana shiga shirgin da ba ruwana. Hamziya ta faɗa haka tana tada jijiyoyin wuya. Cikin takaici malam ya ce, yi wa mutane shiru. Ke ko kunyar kanki ba ki yi kike faɗar haka? Wani mukami ne da ke a gidan gwamnati? Ina cewa har su kusan gama mulkin su, ko muƙamin riƙe kulli ba a baki ba. Sai daga an yi magana ki ce sabgar gaban ki ta ma ishe ki. Ke ko kunyar faɗar haka ba ki? Kin girma kin kai lokacin da ya kamata a ce kin ajiye taki zuri'ar. Sai dai kash, har yanzu kina nan girma ya yi miki gardama. Wallahi Hamziya, ina jiye miki lokacin da mala'ikan mutuwa zai tsaya a kanki. Ki je ki faɗa wa Ubangiji ni. Wallahi ki tuna tun kafin lokaci ya ƙure miki. Bana son wannan faɗace-faɗacen, ku zauna lafiya. Rayuwar duniyar nawa take? Yamu ne wata ran ba mu ba ne. Gani za ku yi tamkar bayi daga cikinmu ba. Gani za ku yi tamkar ba a yi ɗaya daga cikinmu ba. Sai dai idan ya bar aikin alkhairi, a dinga tuno aikin da ya ana yi mai addu'a. Haba malam, yanzu me ya kawo maganar mutuwa a nan? Ni wallahi har ka saka jikina ya yi sanyi. Allah ya jirkinta mana ita. Inna ta faɗa tana matsar ƙwalla. Kai girgiza ya fita ransa duk ba daɗi. Ko yana da rabon ganin shiryuwarsu ko ba shi da rabon gani. Allah dai ya gyara mana halayenmu. Amin ya Allah. Yana fita Hamziya ta zauna tana mai da numfashi. Ranta duka ɓace. Tashi Mamsi ta yi ta koma shimfiɗar ta kwanta. Tashi Jalila ta yi ta shige bayi cike da tunani kala-kala a ranta. Zuwa yanzu ta fara tunanin anya ba za ta ajiye ɓarar da cikin nan ta huta ba. Sai a yanzu ta gane ɗaukan ciki ba abu ne mai sauƙi ba. Sannan za ta tsufa lokacin ta bai ba. Gama fitsari ta yi ta ta kwanta tana Allah Allah gobe ta yi. Ta tafi gurin Alhaji Badamasi. A yi ta ta ƙare. Gwara ya bata kuɗi ta zubar da cikin nan ko ta huta da wannan wahalar da take sha. Ta gaskiya ba za ta iya ba. Mamsi ma ba za ta san an yi ba, tana dawowa ta siya abin da za ta siya. Ta tafi gidan ubanta. Ta gaji da wannan tashin hankalin na Hamziya. Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Da wannan tunani bacci ya awon gaba da ita. Kiran sallar asuba ne ya farkar da ita. Miƙa ta ta gyara kwanciyar ta kaf cikin su ba wanda bai ji kiran sallar nan ba. Amma ba wanda ya yi ƙoƙarin ya tashi ya yi sallah. Sai ma a lokacin wani irin bacci mai daɗi ya fuske su. Sheɗan ya saka musu bargonsa. Ƙarfe 8 daidai ta miƙe sakamakon wata ihuwar yunwa da ta addabe ta. Wanke fuska ta yi ta ɗauki mayafinta. Ta fita a tsoron gidan Anai ne da muƙarrabansa. Suna zaune suna bankwana. Suna zaune suna bankawa cikinsu hayaƙi kamar ba gobe. Sai ka ce abbatuwa ake wajen babbaka fatar dabba. Da sauri ta toshe hanci tana jan uban tsaki. Kallonta yana cije bakinsa dai wani irin baƙi ga idanuwansa ya saka musu uban kwalli. Zaro ido ya fara yana mata wani irin kallo. Kwafa ya a ransa. Tashi yana tangaɗi ya ce, Tashi yana tangaɗi ya ce, ke dan uwarki Asabe, uban wa ke ja wannan tsaki? Wani irin kallo Jalila ta yi mai tare da ɗauke kanta. Shan gabanta ya ce, ke ba magana nake miki ba. Banza ta yi masa ta fito domin nema kanta abin da za ta ci. Abinka da safiya kuma garin damina. Don haka tsirarrun mutane ne a waje. Ranta ne ya ɓaci ganin ta je rumfan mai shayi bai fito ba. Dole ta juya tana tsartar da yawu a ƙasa. Ji ta yi an shaƙa mata wani abu, bata ƙara sanin wa yake kanta ba. Sai farka ta yi ta ganta a wani ɗaki. Zabura ta yi tana kalle-kalle tare da tashi. Gaban ƙofar ɗakin ta tsaya tana yi mata wani irin bugu. Gabanta na waɗuwa. Bata san me yake faruwa ba, bata san wanda ya kawo ta nan ba. Bude ƙofar aka yi da sauri ta tashi daga waɗuwar da ta yi ta ce, Alhaji Badamasi. Ransa a ɗaya kalle ta ce, ban so wannan abin ya shiga tsakaninmu ba. Amma taurin kai da son zuciya irin taki ta hana ki ki bambance tsakanin aya da tsakuwa. Cikin tashin hankali take kallon sa, muryar tana rawa ta ce, me kai mu? To masu saurare, za mu da.